Uqimatis salatu, Anas bin Malik ya ce bayan da aka gama iqamar sallah, fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi fa qala, sai manzo Allah ya fuskance mu da fuskan shi ya ce mana, wato ya fuskanci jama'a sai ya ce musu, aqimu sufufakum, ku daidaita sahunku, wa tarasu, ku yi layi layi, ku seti, fa inni arakum min wara'i zahari, dan ina ganin ku ni ta bayana. Dan haka yana daga cikin sunnan liman ya juyo ya kalli mutane ya tabbatar sun daidaita. Amma bin Usaimin ya ce istaqimu da ake cewa bai daga cikin sunna. Ba ja istaqimu, ga lafuza nan daban-daban manzo Allah yana ta amfani da su. Wannan yana cewa aqimu sufufakum wa tarasu, ko wannan ma ka faɗa yayi, aqimu sufufakum wa tarasu. Akwai kusan lafazan za mu ji su a baya nan ma ai mun ji wani lafazi ko inda yake cewa shine dai aqimu as-sufuf, aqimu as-sufuf, ko shi kadai ya mafi karanci, ko shi kadai mutum ya faɗa yayi aqimu as-sufuf, ku tsayar da sahu. Ga wancan ma na baya, la tusawwunna sufufakum aw la yakhalifanna Allahu bayna qulubi bayna wujuhikum. Anan lallai wato da ƙarfafa magana, ku daidaita sahunku ko Allah ya sassa tsakanin fuskokinku ko zuciyoyinku a wani. Babu saffil awwal, to ga babi na darajar sahun farko ko na maganan sahun farko. Wane ne ko menene sahun farko? Malamai sun yi saɓani akan sahun farko, wanne ne zai samu wannan? Idan mutum ya zo ya wannan sahun da muke gani mai bin liman shine sahun farko, ko wanda ya riga zuwa masallaci shine sahun farko? Wato sahun ta zuwa ne ko sahun ta tsayuwar sallah ne? Ibn Abdulbarr ne yake ganin cewa sahun na saurin zuwa ne, amma limamin Nawawi ya kalafa mishi sahun na wannan sahun ne na bayan liman ne, saboda ya ce gashi an ba da ladan wanda ya zo masallaci da sauri. To da ya zo da sauri bai zauna a wannan sahun ba, sai ya zauna daga can gefen misali. To wannan kuma daga ƙarshe ya zo bayan an tada iƙama, amma sai ya kukkutso jikin shi ya shigo na farko. Shi sai yake ganin wancan da ya zo tuntuni shi ne yake da ladan, amma wannan da ya zo yanzu duk da jikin shi ya hau wannan sahun bai da wannan ladan. Amma ba shi ne zance mafi inganci ba, shi ma Hafiz bin Hajar bai karfafi wannan ba, Imam Nawawi ma bai karfafi wannan ba. حدثنا أبو عاصم عن مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الشهداء الغرق والمطعون والمبطون والهدم. Shahidi wanda ya yi mutuwan shahada, wanda ya nitse cikin ruwa, da wanda ya samu matsala na abin na ciwon ciki, da wanda abu ya faɗo mishi gini ya kashe shi da sauransu. Amma tambaya ta, me alaƙan wannan hadisin da babin? Amma kafin ku ce komai bari mu ji na gaba. Wa ƙala yake cewa law ya'lamuna ma fi altahjir, da za su san ladan da ke cikin sammako zuwa masallaci, lastabaqu, da sun yi wato rige-rige. Walau ya'lamuna ma fi al'atama was-subhi la'atawhuma walau habwan, da za su san girman ladan da yake cikin waɗannan salloli guda biyu. Menene atama? Wace sallah ce salatul atama? Nan ba ku saɓani ba kenan. Da kuma subihi, sallar subihi fa, da Hausa ma haka muke faɗi ita ko? A baya ya kawo mana hadisan nan ya ce ya halatta a kira su da wannan suna. To la'atauhu ma, da mun san girman wannan nan salloli, da mun je mun musu a masallaci walau habwan, koda da jan ciki ne, da mun ta jan jiki mun tafi. Walau ya'lamuna ma fi as-saffi al-muqaddim lastahamu, da za su san girman ladan da ke sahun wannan farko na bayan liman, da sai an yi ƙuri'a kafin a san wa zai shiga cikin sahun. Khaira.
Babu iqbalil imami, na'am, wannan babu iqamatu saffi min tamam, babu iqamatu saffi min tamami sala. Na'am. Eh, ai tambayan ku na yi, ba ku bani amsa ba. Ba ga shi ka kuma ku rubuta shi ku nema. Ai yana da kyau a riƙa barin aiki a wasa ƙwaƙwalwa. Amsa ne a bayyana, duk kun sani, amma kuna tsoron faɗi ne. Kun san amsa amma kuna shakkun faɗi. Amma ku duba ku gano mana alakan wannan babi, wannan hadisi na 720 daidai wannan babu saffil awwal ɗin nan da wannan abin. To ga babi, al Bukhari ya ce iqamatu saffi min tamamis sala, haɗuwan sahu na daga cikin cikan sallah. A nan sun kai komo akan wajabci ko mustahabanci dan an ce cikan sallah. Ibn Hazm Andalus ya ce wajibi, kuma zancen shi shi yafi cewa cikan sallah. Wasu suka ce ai tunda cika aka ce, wato ana nufin akwai ta, amma daidaita sahun ne yake nuna tafi cika, to kenan mustahabi ne kenan, haka yake gani, tunda ba a ce abin nan ba, ba a ce lallai ba. Amma shi Ibn Daqiq al-Eid yana ganin cewa istihbabanci ne, istihbabanci wato yana da kyau a daidaita sahu. Amma Ibn Hazm ya bi dalili, daidaita sahun nan na wajabci ne, saboda lafuzan Annabi sassan na baya suna nuna cewa lallai fa a yi, domin in ba ku yi ba ga ma wani bala'i da zai faru da ku na sassafa tsakanin fuskokinku. Wasu ma suka ce, wasu a ganin su suka ce a'a, wannan fa sassafa tsakanin fuskoki tsoratarwa ne, kamar wannan da aka ce wanda yake riga liman dagowa daga sujada baya tsoro kar Allah ya zama da fuskar shi na jaki. Suna gani ba wai zai aikata ba ne, amma yana baka tsoro ne karkai. Amma duk dai da lamarin yake, wannan al'amari ne da aka kausasa lafazi. Ya kausasa lafazi ko ba a samu karina da yake sassauta shi ba, sai mu bar shi akan asalin shi. Al'aslu fi nahyi at-tahrim, al'aslu fi al'amr al-wujub. Asali a umarni an mana wajibi ne, asali a hani an yi haramun ne. To sai ka samu dalilin da ya rage mai ƙarfi. Suka ce wancan haramcin karhanci ake nufi, wancan wajabcin mustahabanci ake nufi misali. To nan yake cewa حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال إنما جعل الإمام ليؤتم به، an sanya liman ne mai koyi da shi. Fala taktalifu alaihi, kar ku saba ma liman. Fa idza raka'a farka'u, in yi ruku'u kuma ku yi. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana lakal hamd. In ya ce sami Allahu liman hamidahu, kuma ku daga ku ce rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, in ya sujada ku yi. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'una, in ya salla a zaune kuma dukkan ku ku yi salla a zaune. Mun ji amma wannan gaba a rashin lafiyar shi na bankwana na ƙarshe da ya rasu a cikin shi, ya yi sallah a zaune, mutane na sallah a tsaye. Bai ce musu su zauna ba kamar yadda ya ce musu da a farko. Sai wasu malamai kamar cikin Shuyukul Bukhari suka nuna yadda Bukhari na kalto wannan an soke wancan, za mu iya sallah yanzu liman a zaune, mu a tsaye. Allahu alam. Wa aqimu saffa fi salati, ku ƙoƙari ku tsayar da sahu a cikin sallah. Fa inna iqamata saffi min husni sala, domin tsayar da sahu na daga cikin kyawun sallah. Nan ma sai da suka ce gashi nan husni sala aka ce, shi Imam Bukhari a cikin babin ya ce tamamis sala, min tamamis sala, a hadisin da ya ruwaito kuma min husni sala. Suka tattauna akan wannan. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سووا صفوفكم. Manzo Allah ya ce ku lallai ku daidaita sahunku. Fa inna taswiyata sufufi min iqamati sala, domin daidaita sahuna daga cikin tsayuwan sallah, na daga cikin tsayuwan sallah, nan na daga cikin kyawun sallah. A babi kuma ya mana suna na daga cikin cikan sallah.
Yadda dai al'amarin yake, abu mafi sauƙi na fita daga saɓani shine ka bar shi a wajabci, saboda hadisai da yawa in ka tara su duka masu magana za su nuna maka lalle a daidaita sahun nan. Na?
Malam, da husn.
Ban ji ba.
Da itmam ɗin. Itmam hulan babu.
Eh.
Da husn da iqama.
Eh.
Suna da ma'ana ɗaya ko?
A'a, sun tattauna duka akan kowanne da ma'anan shi, kowanne da ma'anan shi. To amma sai suka kalli sauran hadisan baya in sun yi saɓani. Wasu suka kalli wannan lafazin yana nuna kyawu, kamar Ibn Daqiqil Eid yana ganin kyawu ne a sallah, husni kyawu ne, don haka mustahabi ne. Amma Ibn Hazm yake nuna a'a, in ka kalli dukkanin lafuzan za ka ga an ƙarfafa sosai, don haka wajabci ne. Wanda kuma zancen shi ya fi insha Allah, da zancen maza su yi sallah a masallaci sun ji kiran sallah wajibi ne, da zancen sanya sutura a gaban mai sallah wujuban ne, da zancen cewa wannan ma a Daidaita Sahu wajibi ne, duk sun fi dalili. Duka waɗannan matsaloli uku an yi saɓani a kansu. Wasu na ganin istihbabanci ne kawai, mustahabi ne kawai, amma zance mafi ƙarfi akan wajabci ne. Gara mu tsare hakan dan zai fi ƙarfafa mu, in ma mustahabin ne duk dai abin yi ne dai. Babu ithm man lam yutimma sufuf, babin da zai nuna zunubin wanda bai daidaita sahu ba. Kun ji wannan lafazin ma yana nuna cewa lallai a daidaita sahu, zunubin wanda ya ƙi ya yadda a daidaita sahu da shi ko ya ƙi daidaitawa. Haddasana Mu'az bin Asad qala akhbarana al-Fadl bin Musa qala akhbarana Sa'id bin Ubaid at-Ta'i, mutanen Ta'i, an Bushair bin Yasar al-Ansari an Anas bin Malik annahu qadima al-Madina. Anas bin Malik kun san shi, sahabin Annabi ne sallama. Bayan lokaci mai tsawo rasuwa Annabi sallama, shi yayi zama ne a ƙasar Iraki ko? Wane ne Anas bin Malik a taƙaice? Ba shine kadimin Rasulullah ba? Ya zauna shekara 10 da manzon Allah sallama. Bayan da manzon Allah sallallahu an ba da shi yana shekara 10 ga manzon Allah, Ummu Sulaim uwar shi, kuma ya rasu bayan shekara 10 da manzon Allah ya rasu, ya bar shi yana da shekara 20. Manzon Allah ya rasu ya bar shi yana shekara 20. Annabi sassan ya mai addu'an arziki da addu'an aljanna da addu'an abubuwa da yawa, kuma ya ce duk ya gansu saura, ya ga biyu saura ɗaya bayan ya mutu. To yana Iraki can yake rayuwa. Ran nan ya ziyarto Madina kuma bayan dadewan shi a Iraki sai ya zo Madina. Za ka ɗan je ka ga tsohon garin da ka sani ka saba kai wayo ciki inda ka fi so. To da ya shigo Madina, faƙila lahu, sai mutane suka ce mishi, sai suka yi mai tambaya, ma an karta minna munzu yaumi a hitta Rasulallah sallama, menene ka gani a rayuwarmu na addini yau da za ka yi mana musu, ka mana gyara, kai ce mu daina shi tun zamanin da ka zauna da manzon Allah sallama? Yanzu ka dawo ka ga Madina, me ka ga mun yi wanda ba daidai ba, wanda muka caccanza ba haka ba? Kaga suna so a dawo da su tsohon addini, shine salafus salih ko salafiya. Kala sai yake cewa ma an kartu shay'an, ba wani abu da na gani mai ban kyama da zan muku inkari, illa akwai kenan, wato sai dai annakum la tuqimuna as-sufuf, na lura ba kwa daidaita sahu. Amma zamanin manzo Allah suna daidaita sahu sosai, amma yanzu da na dawo sai na ga ba kwa daidaita sahu. Wa qala Uqbah bin Ubayd, Uqbah bin Ubayd yake cewa shi ma an Bushair bin Yasar, qadima alaina Anas bin Malik al-Madinata bi hadha. Lafazin da suka kawo kenan, Anas bin Malik ya zo mana Madina, sai ya kawo wannan lafazin kenan daidaita sahu. Anas bin Malik ya musu inkarin shi, shine abin da ya ga sun canza. Duk wannan abubuwa da inda mustahabi ne kila ba zai kula wannan kadiyar ba kenan. Bari mu ƙara ko babi ɗaya sai mu tsaya ne insha Allah. Al-Imam Bukhari ya ce babu ilzamil mankibi bil mankibi wal qadami bil qadami fi saf, babin da zai koyar da mu haɗa kafaɗa da kafaɗa, ƙadam da ƙadam, Ƙafarka da kake takawa da.